Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
Fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan Najeriya Ahmad Musa ya tallafa wa tsohon jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Abdullahi Karkuzu, da kuɗi Naira 500,000 da kuma alƙawarin siya masa gida wanda bai haura miliyan 5 ba. Hakan dai ya biyo bayan wata tattaunawa gidan dokin ƙarfe ta yi da shi a cikin wani bidiyo wanda ya karaɗe kafafen sada zumunta na zamani. A cikin bidiyon da jarumin ya ce a halin yanzu yana matuƙar buƙatar taimako, inda ya ƙara da cewa a yanzu haka yana iya wayar gari a gidansa ba tare da an yi girki ba, kuma ga larurar makanta da yake fama da ita. Ba dai akan jarumi Karkuzu irin hakan ta fara faruwa ba, wato batun fitowa a nemi taimakon al'umma, inda kuwa 'yan kwanaki da suka gabata ma an ji takaddama ta kaure tsakanin jaruman Kannywood da wani tsohon mawaki wanda ake kira Aminu J Town Boy, duk da cewar shi ya daina waƙa a yanzu. Haka ma dai banda su akwai wasu da dama da irin hakan ta faru da su, inda wasu suke gani kamar jaruman Kannywood ba su son taimakawa wayanda suke ba su da kuɗi, sai dai su zo su ta alfahari da fariya da dukiyarsu. To mu dai nan muna fatan Allah ya bashi lafiya, shi kuma wannan ɗan ƙwallon ƙafa na Najeriya Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya lullunka masa linkin abubuwan alkhairi da yake yi, Allah ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode.